Masu kallo da sauraron shirin Muleka Brazil, barkanku da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku cikin wannan sabon shiri, inda a yau Samir Alhassan tare da Ibrahim Yaya ke farin cikin gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin CRI. Malam Ibrahim, cikin gaggawa mu kalli sakamakon wasannin da suka gabata ranar Laraba 18 ga wata. Mun ga yadda wasa ya karke tsakanin ƙasar Spain da kuma takwarata abokiyar karawa ta Chile. Chile ta samu nasara kan Spain, wadda dama tuni ta ɗauki rashin nasara a wasan na farko. Sa'annan kuma akwai wasa da aka buga tsakanin ƙasar Holland da Australia, inda nan ma ita ƙasar Holland ta ci Australia 3-2. A rukuni na farko akwai wasa tsakanin Croatia da Kamaru, inda Croatia ta lallasa Kamaru da ci 4-0. Mu kalli wasan Spain wanda ya fi jan hankali, Malam Ibrahim. A shekara ta 2010, kafin a baka damar sharhi, mun ga yadda wannan ƙasa ta Spain ta samu nasarar ɗaukar wannan kofi a ƙasar Afirka ta Kudu. Kuma cikin wasanni bakwai da ta buga, ƙwallo biyu kaɗai aka ci ta, amma a wannan karo ta zo da kofi kuma cikin wasanni biyu an ci ta ƙwallo bakwai. Ya kalli wannan wasa?
To ai dama an ce wai sarki goma zamani.
Haka.
Kowane gasa da irin salon da yake zuwa. Masu sharhi sun ce salon buga ƙwallon ƙasar Spaniya wato kamar tsohon salo ne. Don haka yanzu kuma zarata ne, yara matasa su suke tasowa. Duk da cewa ƙasar Spain tana da zaratan 'yan wasa a duniya, wadda ta kasance ta ɗaya a duniya. Amma an yi sharhin cewa 'yan wasanta sun tsufa. Maganar kenan. Baya ga wannan kuma su 'yan ƙasar Chile yanzu ne suke tashe, suke da zama, ganin cewa zamani ya canza, ƙwallon kafa ya canza, shine suka nuna musu cewa fa ba wai su ne na ɗaya a duniya ba. Wannan har ya bada labarin cewa akwai 'yan Chile wajen sama da mutum 100 ko 200 da aka kama sun ɓalla katanga na shiga filin wasa ba tare da biyan kuɗi ba.
Saboda sha'awar wasa.
Yawwa, ganin cewa sun zuga 'yan ƙasar su har sun kai ga doke ƙasar Spain, kuma wannan batu ya ba su da nasara.
Haka. Mu kalli wasanni na gaba, Alhamis 19 ga wata, Malam Ibrahim, akwai wasa tsakanin Colombia da Cote d'Ivoire, akwai kuma wasa tsakanin Japan da ƙasar Greece a rukuni na uku. Sa'annan akwai wasa tsakanin Ingila da Uruguay a rukuni na huɗu. Wasan Ingila da Uruguay wato wasa ne wanda ake ganin zai nuna wace ƙungiya ce a wannan rukuni za ta samu nasara. Kana ganin Ingila tana da ƙarfin da za ta tsallaka rukuni na biyu, ko ita ma za ta iya fuskantar matsalar da Spain ta fuskanta?
To Samina, wannan gasa dai komai zai iya faruwa. Saboda masu sharhi kamar masu horar da wato kulab-kulab manya kamar su Mourinho suna iya cewa Ingila za ta iya tsallakawa. Amma Uruguay ita ma ƙasa ce wanda take da zaratan 'yan wasa. Kuma komai na iya faruwa, duk ƙasar da aka ci to za ta bi sahun Spain da kuma Kamaru. Su ma sun tattara kuma tsafi su koma.
To a nahiyar Afirka fa?
To Cote d'Ivoire ita ne dai yanzu wadda ƙasa ɗaya da ta kwaci kanta cikin wannan ƙasa. Tana iya cin Colombia. Saboda me? Saboda duk kusan ƙasashen da suke wakiltar Afirka sun tafi, don haka yanzu ya rage nata. Ita ne za ta kare kambun Afirka, za ta kare mutuncin Afirka, don haka ina gani wasan nan in ma ya yi zafi to 1-1.
To Malam Ibrahim, da fatan masu sauraro su ma za su aiko da nasu ra'ayi kan waɗannan wasanni da ke gudana kan adireshin mu na yanar gizo, wato hausa.cri.cn, ko kuma a bi mu cikin shafin mu na Facebook, wato CRI Hausa. Da fatan za mu ji naku ra'ayi, masu sauraro. Saminu Alhassan tare da Ibrahim Yaya muke fatan kasancewa tare da ku a shirye-shiryen mu na gaba cikin wannan shiri na Muleka Brazil.
Muleka tare da